Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirinmu na Gyara Kanki. A yau ina ɗauke muku da sabon shirinmu na mata masu daraja. Insha Allahu rabbi yau zan kawo muku sabon shirinmu mai albarka da kuma kwarjini. A yau kuma muna ɗauke da wani haɗi ne, haɗin da ba a faɗin sunan shi sai dai haɗi iya haɗi. Haɗi wanda za mu kira shi a suna Matsakanki. Bi'iznillah ta'ala yau za mu ba da wannan haɗin, kuma haɗin nan zai matuƙar miki amfani, ba ma ke kaɗai ba, ko da kin aifu, kin kai aifuwa 5 zuwa 6. Daga zaran kin yi amfani da wannan za ki ji daɗin shi sosai sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in ba ku ingredient ɗin da za ku yi amfani da shi. Shine ingredient ɗinmu da za ku yi amfani da shi. Ba wani abu mai ɗan wuya ba ne. Za ki nema zuma, habbatus sauda, hilba. Zuma, habbatus sauda, hilba. Zuma, habbatus sauda, hilba. Zuma, habbatus sauda da hilba. To da farko dai za ki niƙa habbatus saudan ki ya laushi sosai. In aka ce miki laushi, uwar gida, ana nufin laushi sosai sosai. Sannan sai ki nema, bayan habbatus sauda da kika yi, sai ki nema hilba. Hilban shi kuma sai ki niƙa shi ya yi laushi sosai kamar yadda na faɗa. Sai ki ɗauka ki zuba cokali ƙarami a wani abu ƙarami, sannan ki zuba habbatus sauda a shi ma cokali ƙarami, hilban ma cokali ƙarami, sai ki ɗauko cokali babba, sai ki ɗibe zuma mai kyau, asalin zuma, asalin zuma. In aka ce miki zuma, asalin zuma, sai ki kwaɓa shi, sai ki matse gabanki da shi. Bi iznillah ta'ala za ki yi shi safiya da yamma, za ki kalli result mai kyau. Sannan kuma in za ki wanke gabanki, ki wanke shi da ruwan zafi saboda ƙare cututtuka da abubuwa da dama. Saboda in ba ku sani ba, ruwan sanyi yana ƙarewa irin ƙwayoyin cututtukan nan da ya shige shiga gaban mace, to yana yin taimako wajen gyara mata gurin. To a yanzu muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirinmu. Kada ku manta ku ringa sharing ga abokan arzikin ku, sannan ku ringa sharing ɗinsu zuwa group group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Mun gode.